To alhamdulillah jama'a, wani babban malamin Shi'a, ko kuma in ce wani babban malamin munafikin Shi'a, wato Mustapha As-Sadr, ya gargaɗi Jamhuriyar Musulunci akan yadda ta matsa kai manya-manyan hare-hare a yankin Kurdawa na bakin bodar Iraki da kuma Jamhuriyar Musulunci. Wato Mustapha As-Sadr ya gargaɗi Jamhuriyar Musulunci akan cewa ta daina kai musu hare-hare, kuma ta dana ta ƙyale Kurdawa, su ma mutane ne kaman kowa, inda ya ce baya buƙatar wani hare-haren Jamhuriyar Musulunci a ƙasar Iraki, baya buƙata. Jamhuriyar Musulunci idan za ta kare kanta, ta kare kanta, kar ta sake shiga wata ƙasa ko kuma wani yanki na Iraki ta kai mugayen hare-hare. Wato hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take kuncewa dakarun Kurdawa a ɗamara da kuma kunce musu duk wani mummunan sharri da kuma wasu kayayyakin fada da ƙasashen da ƙasar America da ƙasar mamaya suke tara musu wajen taimaka musu da yadda za su yi su yaƙi Iran. Jamhuriyar Musulunci tun da ta gano cewa yankin Kurda, wato yankin Kurdistan, ana so a yi amfani da su ne wajen kutsawa Jamhuriyar Musulunci da yaƙarta ta ƙasa, nan take Jamhuriyar Musulunci babu ranar banza, sannan kuma babu daren banza, sannan kuma babu awon banza. A koda yaushe Jamhuriyar Musulunci ta ga wani motsi a wannan yankin, ko kuma wani kirkiri da ko kuma wani mugun nufi da ake so a kai mata wajen tunkara ƙasarta, tana ƙoƙarin karya shi ko kuma ƙoƙarin kai masa hari. A cikin wata ɗaya kaɗai Jamhuriyar Musulunci ta lalata dukkan wasu sansanoni na Kurdawa wanda ya wuce misali, da kuma kashe dubunnan Kurdawa wanda ake shirya yunkuri da su wajen karar da wajen shiga Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a yankin Kurdawa da kaiwa Kurdawa hare-hare kaɗai ba, dukkan wani base na ƙasar America wanda yake yankin Kurdistan, wato yankin Kurdawa da kuma ƙasar mamaya, ta tayar da su da kuma lalata su baki ɗaya da kuma shafe su, wanda ta nan ne ake tunanin cewa ƙasar America tana kawo musu taimako da kuma ƙasar mamaya da kuma jibge musu sojoji da makamai wajen yadda za su yi su shiga yankin Kurdistan. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta shafe su. A yanzu suna nan suna ƙoƙarin gudun hijira su dawo cikin su bar ma yankin gabaki ɗaya saboda matsantawan kai hare-haren Jamhuriyar Musulunci a wannan Kurdistan ɗin. Nan take aka ga wasu malamai daga cikin Shi'a na Iraki suna gargaɗar Jamhuriyar Musulunci akan ta dakata, wanda za mu gaya muku cewa a yanzu Iraki fa tana so ta zama Labanan. A yanzu Iraki tana so ta zama Labanan. Me yasa take so ta zama Labanan? Ana so a yi amfani da gwamnatin Iraki da kuma yawanci malaman munafukan mutane da suke cikin Iraki wajen tursasawa dakarun musulunci na Iraki da ƙoƙarin ajiye makamansu ko kuma a yaƙe su. To yanzu abin bai tsaya ga iya matsalar cikin Iraki ba, tana so su shiga, wato su shiga, suna so su shiga su dakatar da Jamhuriyar Musulunci wajen farmakar abin da yake so ya zame mata barazana a cikin Iraki. Nan take Jamhuriyar Musulunci dai bata mai da martani ba, amma sun tabbatar da cewa abin da ba zai yiwu bane, saboda ƙasashen da suka fi su ƙarfi, suka fi su makamai ma ba su dakatar da Jamhuriyar Musulunci ba, barantana kuma ƙasar da a yau idan Jamhuriyar Musulunci ta ga dama a cikin kwana ɗaya kaɗai za ta iya shafe ta, ta mamaye ta, ta mamaye da ta ƙasar ta gabaki ɗaya. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su gabaki ɗaya. Idan ko masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shirye.
Duk wata ƙasa a duniya da ake kira ƙasar musulmi, kuka kalli tattalin arzikinta kuka gan shi a karye, kuka kalli fannin ilimin shi a lalace, kuka kalli kimiyya da fasaha a wargaje, sannan kuka kalli mu'amala babu, sannan kuka kalli shugabannin ƙasa kuka gansu azzalumai ne, kuka kalli talakawan ƙasan mayunwata ne, to wannan ƙasa ku cire ta daga jerin ƙasashen musulmi a duniya, saboda wannan ƙasar ba ƙasar musulunci ba ce. Dalilin mu na wannan magana shine babu wani littafi da ya zo da sanin tattalin arziki a duniya sama da littafin Allah Alƙur'ani. Babu wani littafi da yake kunshe da wani ilimi na kimiyya da fasaha sama da littafin Alƙur'ani. Babu wani littafi da ya zo da wasu abubuwa na zamantakewa, na ciniki da na cinikayya da zaman tare da koyar da shugabanci na gari, sannan kuma da yadda ake ma shugabanni biyayya, da yadda ake zartar da hukunci na adalci, da yadda ake ba da komai da komai da tsarin shi da kiwon lafiya da shari'a da abubuwan more rayuwa ma na jin daɗi, a cikin Ƙur'ani suke. Duk ƙasar da za a iya kira ƙasar musulmi ko ƙasar musulunci, to sai an same ta tana aiki da aƙalla kaso 70 na Alƙur'ani da littattafan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya ɗaura ta a mahanga ko ma'auni na cewa wannan ƙasa ce ta musulunci, kuma ana zartar da shari'ar musulunci kaso 70 a cikinta. Zan buga muku wasu misalai yanzu a yanda duniyar mu take ciki a halin yanzu, amma dai misalan zan buga muku, misali na ƙarshe shine zai fi caza muku kai, kuma wanda za ku ɗaura shi a teburin ku, ku auna a sikeli, ku tabbatar da wannan hasashe akwai ƙanshin gaskiya a cikin shi. Ku duba ƙasashen Larabawa da suke amfani da shari'a musulunci, suke kiran kansu ƙasar musulmi da ƙasar musulunci.
Duba tattalin arziki da kimiyya da ilimi na wa'innan ƙasashen. Misali Saudi Arabia, ku duba Kuwait, ku duba Qatar, ku duba wasu ƙasashe ire-irensu da suke kiran kansu ƙasashe na musulunci. Ku ga ya tattalin arzikinsu yake, ya wa'innan abubuwa, ya gine-gine, ya abubuwa da nake nuna muku na tattalin arziki. Ɗaya kenan. A ɓangare guda, ku ɗauko ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran da take kiran kanta a matsayin ƙasar musulmi, kuma suna kwatanta shari'a ta musulunci. Matsalar da take ciki a halin yanzu na tsawon shekara 40 da wani abu na takunkumai da sauran abubuwa, har yanzu tattalin arzikinta bai karye ba kamar na wasu ƙasashe na duniya wa'inda ba na musuluncin ba, kai har da ƙasashen Afirka. Za ku samu talakawan ƙasar suna jin daɗi daidai arzikin da Allah ya ba su, suna samun ilimi daidai arzikin da Allah ya ba su, kuma suna samun walwala da abubuwan more rayuwa daidai arzikin da Allah ya ba su, kuma ana samun masu da tsaro a cikin gida daidai da arzikin da Allah ya ba su. Wanda da wata ƙasa ce a duniya aka ma irin wannan takunkumi, ba irin ƙasar Iran ba ce wadda take zama a jamhuriyar musulunci, da yanzu babu wannan ƙasar, babu labarin ta a duniya. Amma wannan tsari da suke saman kanshi ya taimaki ƙasarsu daga rugujewa. Da wani tsari ne suke kai shi na capitalism, da ina tabbatar muku babu ƙasar nan a halin yanzu. Sannan misali nake so muku shi na ƙarshe shine, da za a ƙaƙaba ma ƙasar America irin takunkumin da aka ƙaƙaba ma ƙasar Iran na wata 6, zan tabbatar muku da cewa nan ne za ku gano duk wani economy yana cikin musulunci, duk wata kimiyya tana cikin musulunci, duk wata fasaha da shugabanci da adalci da taimako yana cikin musulunci. Wanda idan aka ƙaƙaba ma America irin takunkumin da aka ƙaƙaba ma Jamhuriyar Musuluncin Iran na tsawon wata 6, wallahi tallahi sai kun raina America, sai kun raina ƙurata, sai kun raina da duk wani wanda zai kira ku ya ce zai gyara muku tattalin arziki ko kuma ilimi ko wani abu, muddin ba akan tsarin musulunci zai zo muku da shi ba. Jama'a, mafita ta duniya tana cikin addinin musulunci, tana cikin littafan Allah, tana cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana John Tech. To amma ku kuma menene ra'ayinku? Mu haɗu a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Amma yanzu kaga da yake Yahudawan ake ragargaza, sun buɗe musu bakin bodar Jordan da Egypt. Yahudawan suna zirarewa, suna guduwa. Kaga munafunci ko? To Larabawa sun lalace, malam, Larabawa sun lalace. Shi isa Isra'ila sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga.
Haka.
Lalacewar Larabawa shi jawo Isra'ila take yin abin da ta ga dama a Gabas ta Tsakiya. Sannan dagewar Iran da bata yadda Isra'ila ta yi abin da take ba, shi jawo duk ake yin wannan yaƙin da Iran, da kuma ita United States of America ta tana goyawa ita a Isra'ila baya. Sannan Rasha yanzu ta kawo makamai ba.
Ina ta kaiwa?
Ta Iran zirin Hormuz ta je ta kai wato submarines, jiragen nan na ruwa masu yin kwanton bauna, kuma duk masu sarrafa makamin nukiliya, shine hadarin, guda 10 ta je ta ajiye a zirin Hormuz. Sannan sun ƙara wa Iran makamin S-500, wani irin makami ne anti-missile wanda zai iya harbin jirgi ko wani missile tsawon kilomita 500 daga inda yake.
Kawai.
Eh, redarsa za ta hango shi tsawon kilomita 500 zai harbe shi. Shine S-500 na Rasha ne. Rasha ta ƙara Iran. Sannan Rasha ta ƙara Iran jirage masu haɗarin gaske wanda ba sa harbuwa, SU 35, ta ba su ina jin guda 15 zuwa 20 Rasha a wannan tsibirin da ake so a je a kori sojin Iran a mallaki. So da haka akwai matsala. Yaƙi fa bai ƙare ba. Sannan kuma ana ƙara wa yaƙi wato ma'ana kalangu, ana masa kuge, yaƙi zai ci gaba. Sai dai wannan tsarin da ita Amerika ta ɗauka na ɗan tsagaita wuta ba fa wani abu take ba, tana da tara makamai ne da sojoji. Ai yaudara ce.
Iska take ja.
Yawwa, yaudara ce, yaudara ce. Sannan sun sai yaudari Iran su da tara sojoji da makamai da kuɗi su ƙara komawa a sake ci gaba. Ita kuma Iran ta riga ta gane su. Saboda haka Iran yanzu ta tara soja daga 600,000 zuwa miliyan 1, suna jiran a shigo ta ƙasa. An so suke wa yanzu a yi ground operation, a shigo ta ƙasa a cimma Iran, a fitar ta kasu. Su kuma Iran sun shirya yanzu. Kuma ina ta faɗa, ba ka gaya Iran irin yaƙin ƙasa ba. Sun saba ƙishirwa da yunwa da sanyi da tsanani a cikin Sahara. Tun lokacin Saddam, ina bada misali, haka suka dinga yaƙi a cikin Sahara. Balantana yanzu suna da makami, suna da technology, suna da dabasi. So da aka yaƙin ƙasa in aka ce za a yi, matsala za a samu. Na san dai bai fice a ɗauko Abrams tank ba, tankokin Amurka, da kuma Leopard.
Ka gane ko? Irin tankokin ita Germany Leopard, da kuma Merkava, tankokin ita Isra'ila, da kuma ina jin abin da ya shafi cannons na Faransa a tattaro a ce za a shigo Iran. To ba ma Iran ba, Hezbollah, ita wannan Merkava tank ɗin ta Isra'ila da ake takama da ita, Hezbollah sun farfasa ta, balantana Iran. So da haka Rasha sun ba wa Iran anti-tank missiles masu ƙarfi, waɗanda duk tankar da suka harba sai ta tarwatse. So da haka da kuma irin wannan howitzer na Faransa. Saboda haka akwai matsala. Yanzu dai yaƙi gaskiya shiri ake ƙare masa, kuma ba a koma ba, a daina ba.